Daga manazarta.
A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraron mu, nazarin mu a yau zai ci gaba ne akan asalin yadda ake samar da zuri'a ta gari, wanda nazarin mu da ya gabata mun yi magana ne akan asalin yadda ake samar da zuri'a ta gari. Haƙiƙa zuri'a ta gari ana samar da ita ne, ana samar da yaro na gari ne tun yana cikin cikin mahaifiyarsa. Tasirin mahaifi yana tsayawa ne daga lokacin da mahaifi ya samar da cikin yaro a cikin mahaifiya. To daga wannan lokacin duk wani abu da yaro zai tasirantu da shi, to a cikin cikin mahaifiyarsa ne yake samun shi har ya zo duniya. Akwai ƙissar wani bawan Allah, malamanmu magabatanmu da suka gabata, akwai wani bawan Allah yana zaune da ɗalibansa yana masu karatu, sai ya hangi yaron shi ya je ya buɗe wani drum na ruwa haka na wasu, kuma alhalin ya san ba ba ma yaron nan aka yi ba, sai ya sha. Sai hankalin malamin nan ya tashi, sai ya tashi ya shiga cikin gida gurin matar shi yana tambayar ta cikin tashin hankali. Yake ce mata, ni dai na sani tun da nake da ke ban taɓa kawo miki wani abu ba wanda yake na haram ba, ki gaya min ina kika samu abin da kika ci na haram wanda har yaron mu kin ji kin ji abin da ya faru da shi. Ta ce ita dai bata ci wani abu na haramun ba. Ya ce ta dai tuna, sai ta ce eh, akwai wata rana sun taho su da mata da yawa sun iske wani lambu, sai mata na ta ɗiba kayan lambu haka suna sha, ita kuma sai irin kwaɗayin nan na mai ciki sai ya taso mata, sai ta samu tsinke ta ɗan tsiri apple, ruwan ya ɗan liƙe a jikin wannan tsinken, sai ta lashe, sai ta ɗan samu sauƙi. Sai ta ce to ni dai wannan shine kawai abin da ya faru. Sai ya ce to kin ga abin da wannan abin da kika yi ya jawo mana, ga yaron mu ya je ya taɓa abun wani ba tare da an ba shi ba. To don haka abin da ya kamata ga iyaye mata, mu kiyaye abin duk da zai sanya yaron mu ya samu wani abu naƙasu tun yana cikin cikin mahaifiyarsa. Mu kiyaye cin haram, kuma sannan da zama cikin tsarki duka dai da makamantan irin wa'annan, saboda yaro duka yana samo su ne a cikin cikin mahaifiyarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.